Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen lauya Barista Audu Bulama Bukarti ya bayyana mamakin hango sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin kudirin majalisar Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Lauya kuma mai sharhi kan harkokin siyasa Audu Bulama Bukarti ya soki saka sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin wani kudirin majalisar Amurka. 'Yan majalisa sun gabatar da kudirin ne a majalisar wakilan Amurka wadda ke neman kakkaɓa takunkumi kan wasu mutane. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Bulama Bukarti ya bayyana cewa an yi maganar gaskiya, bayyana cewa an yi maganar gaskiya, babu ruwan Kwankwaso da taurin addini. A rubutunsa, Bulama Bukarti ya ce ya kamata a ajiye sunan Kwankwaso daga kudirin ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kara da cewa wannan lamari ya fito da irin raunin bayanai da ake amfani da su wajen yada labarai wai an yi wa Kiristoci kisan kare dangi a Najeriya. A cewar sa, masu yada wannan batun sun kirkira zarge-zargen marasa tushe ne, sannan su ringa komawa kan waɗanda ake zargi a matsayin hujja. Ya nuna cewa irin waɗannan hanya ba da ta ce a yi amfani da ita wajen yanke hukunci akan al'amura da suka shafi ƙasashe da mutanensu ba. Maganar ta haifar da martani daga jama'a, musamman a kafafen sada zumunta da ke ganin majalisar Amurka ta yi kuskure. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.